أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya tsawaita rayuwarmu har zuwa lokacin nan da muke a ciki, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. A yau muna 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 na hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Mun kwana akan aya ta 262 a cikin Suratul Baqara. A yau za mu tashi akan aya ta 263. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora wurin fassara ayoyin Alƙur'ani mai girma, kuma muna addu'an Allah Maɗaukakin Sarki ya amfana mu da abin da muke sauraro na karatun Alƙur'ani. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم.
Allah Maɗaukakin Sarki ce ƙaulun, magana ko kalima ko zance wanda yake ma'arufin mai kyawu, wanda za a faɗi wa wanda ya zo roƙo ko ya zo neman biyan buƙatarsa a wurin wani. Wa maghfiratun, ko a ce khairun, ya fi lada ko ya fi a wurin Allah, min sadaqatin, sama da sadaka wanda za a ba da ta, sa'an nan kuma ya bawaha adha, cutarwa ya biyo bayan wannan sadakar. Haka nan wa maghfiratun, gafara, afuwa ga wanda yake mai roƙo, wanda yake tsananta roƙo ga bayin Allah, a masa afuwa, a masa gafara, a ƙyale shi haka ya fi da a bashi sa'an nan kuma a cutar da shi bayan badawa. Wallahu, Allah Maɗaukakin Sarki, ghaniyun, mawadashi ne, halimun, sa'an nan kuma mai haƙuri ne. A nan Allah Maɗaukakin Sarki yana bayyana mana nau'ukan mutane da suke ba da sadaka. Sa'an nan kuma bayan an ba da sadakar, sai a koma ana gori ko kuma ana cutarwa ko kuma a haɗa wa'annan nau'uka guda biyu duk bayan an ba da sadaka. Allah ya ce irin wannan sadakar babu lada. A madadin ka ba da wannan sadakar, ina laifin idan wanda ya zo neman abu a hannunka ya zo, sai ka gaya masa magana mai daɗi. Wane, yi haƙuri, ba ni da abu komai a hannuna a yau. Abin nan da kake nema babu shi, ka yi haƙuri. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wani lokaci na baka. Ƙaulun ma'arufi, ko ba haka ba? Ko kuma abin da kake ciki abu ne wanda ya cancanta taimaka maka, amma babu hali, ina maka addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka. Ko kuma duk matsalolinka ka maida su ga Allah. Mutane ba za a iya kama komai ba sai idan Allah ya sa ma hannu. To irin waɗannan kalmomi gaba ɗaya wato suna daga cikin kaulun ma'arufu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa alkalimatu tayyiba sadaqa. Kalima mai daɗi wanda zaka sada ta zuwa ga kunnen mabuƙaci, wannan ma sadaka ce. Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin, ka ba da sadaka, ka kyautata wa mutane ko ta hanyar ka gamu da ɗan uwanka ka sake mai fuska. Wannan duk yana daga cikin babi na kyautatawa. Allah Maɗaukakin Sarki ce hakan ya fi lada a wurinka sama da ka ba da sa'an nan kuma ya tafi nan da nan ka fara cutar da shi. Wani ya zo ya matsa min ba da niyya ba har na shirya na bashi.
Kai ka rabu da kayanka, sa'an nan kuwa babu lada. Ka zauna da kayanka, sa'an nan kuma ka gaya masa magana mai daɗi, shikenan. An gane ko? Wa maghfiratun, haka nan Allah maɗaukakin sarki yana maganan cewa al-maghfira, gafara ga waɗanda suke maroƙan. Wani lokaci maroƙan sukan fusata mutane har su kai su makura. To Allah maɗaukakin sarki yana cewa duk da haka a yi afuwa, kada a tsawata musu. So da yawa wani lokacin idan mabarashi ya tashi yana bara, sai a tsawata masa. To amma ‘yan uwa, shi Allah maɗaukakin sarki bai ba da ƙofar a rinƙa bara ba. Bara ita karan karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mabarashi ba saboda buƙata ba, yana bara saboda ya tara abun duniya. Ba wai abincin da zai ci a yau ya rasa ko gobe ko jibi ba, ba tufafin da zai sa a jiki ya rasa ba. Kawai shi yana so shi ma ya zama ya tara abun duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yake da irin wannan ɗabi'ar, to ya kwana da sanin cewa ranar gobe kiyama zai zo fuskarsa babu nama, babu nama a fuskarsa. Kun ga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Wataƙila ba za ka gane girman masifar ba. Wato ana maganar tashi alƙiyama, ana maganar zafin ranar da ake fama da shi a tashi alƙiyama. Mutum ya zo an kankare masa fuskansa gaba ɗaya, babu nama daga ƙashi sai ƙashi. Da Allah idan aka kusanto da wannan mutum zuwa ga wannan ranar, ya zai ji? Wa'anda ma ba a musu haka ba suna cikin wahala na zafin rana, to ina ga wanda aka kankare nama fuskarsa? Ba wai zai zo ba fuska a nama sa'an illa iyaka azabar ta tsaya nan ba, a'a, ai zai zo da zafin wato kankare nama da aka yi a fuskarsa. To wannan ba ƙaramar azaba ba ce. To don haka babu laifi kuma shi mabarashi, mabaratan sun kasu ɓangarori daban-daban. Akwai waɗanda sanin kowa ne, wato son kai ne gare su da kuma kasala, ba sa son jikansu ya taɓu, sun gwammace su rinƙa zagayen masallatai ko kuma gidajen mutane ko ofisoshi suna maula ko kuma falo su je a kwanta a ta zuba ƙarya da gulma da munafurci saboda a ba su wani abu. To ire-iren waɗannan 'yan maulan su kan kwata-kwata bai kamata ma a ba su ba. Ina fatan gane. Ana magana wanda buƙata ta kama shi ya cancanta a taimaka mar, wala Allah baka san shi ba. Idan baka san mutum ba, ko da bai da buƙatar, watakila ya zo ya maka ƙarya, baka da tabbacin ƙarya yake yi, ka taimaka abin da zaka iya yi. Idan ba za ka iya ba, ka gaya masa magana mai daɗi. Amma ka san wane maƙaryaci ne, mayaudari ne, watakila saɓon Allah zai je yi da wannan dukiyan, idan ya zo ya yi bara, ba laifi ba ne ka tsawata masa, ka masa faɗa, ka masa nasiha, ka masa gargaɗi. Shi yasa watakila majoratin mabaratan nan idan ka duba za ka ga baka san su ba. Kowa bai yin bara a ƙasar, a garinsu, ba zai yi bara a anguwansu ba. Su ma can yankin kuma idan ka je za ka tarar da mabarata, wato sauya mahalli suke yi, saboda idan aka san su an san sirrinsu, ba su da gaskiya su ma da yawansu. Amma duk da haka rashin sanin gaibi, Allah maɗaukakin sarki ce mu rinƙa bin al'amarin a tsanake. Qaulun ma'rufu wa maghfiratun khairun min sadaqati yatba'uha adha. Kawai idan ba za ka ba da ba, Allah ya ce kada ka tsawata, kuma kada ka faɗi kuma magana wanda take ta shutarwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato idza sa'ala sa'ilu, idan mai roƙo ya zo yayi roƙo, ba ku san wannan mai roƙon ba, ba ku san inda ya fito ba, fala taqta'u alaihi mas'alata, kada ku yanke masa maganarsa, ku ƙyale shi. Ya zo ya fara jero bukatunsa, kaza ya faru da shi, kaza ya faru da shi, ya fito daga kaza, kaza ya faru da shi, ku ƙyale shi hatta ya furuga, har sai idan ya kammala bayanin sa tatas. Annabi ya thumma ruddu alaihi bi waqarin walinin, sa'an nan sai ku masa magana. Idan ma faɗa za a masa ko nasiha, sai a masa nasiha a tsanaki, a cikin hankali da kuma natsuwa. Aw bazlin yasirin, ko kuma a ɗan bashi abin da ya sawwaka, a bashi ɗan kaɗan yayi gaba. Aw raddin jamilin, ko kuma a masa addu'a, lalle bayanan nan da kai abun tausayi ne, amma kuma ga babu komai a hannuna, da Allah ya haƙuri, Allah maɗaukakin sarki ya ba da sa'a, Allah ya yi, shikenan. Annabi ya ce qad ya'tikum man laysa bi insin. Wani lokacin fa da kuke ganin mabaratan nan, wani da kuke ganin sa ba wai mutum ba ne, Wala jannin, haka nan kuma ba aljani ba ne. A sai wane? Mala'ika ne. Yanzuru sani'ikum fi ma khawwalakum Allah ta'ala. Ya zo ne Allah ya turo shi ya zo ya ga iri abin da kuke yi akan dukiyan da Allah Maɗaukakin sarki ya baku. Ya zo ya jarabce ku ne. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin waɗansu mutane guda uku. Kowannensu talaka ne kuma yana tattare da matsaloli na rashin lafiya a tare da shi. Sai Allah ya auko mala'ika ya zo ya ba mutum na farko. Mala'ika ya tambaye shi, menene damuwanka a rayuwanka? Ya ce rashin lafiya ke damunsa. Mala'ika ya masa addu'a, Allah ya warkar da shi. Ya ce menene kuwa buƙatarka? Ya ce buƙatata na samu ko da tinkiya guda kawai na rinƙa kiwata ta haifan min, na samu dai abin rufin asiri. Ya ɗauko tinkiya ya bashi, wannan tinkiyar ta rinƙa hayayyafa har ta shika rinkin gaba ɗaya da raguna. Mutum na biyu shi kuma aka masa addu'a, Allah ya warkar da shi. Ya ce sa yake buƙata, aka kawo sa aka bashi, wannan san Allah ya albarkace ta ita ma. Mutum na uku kuma raƙuma. To sai wannan mala'ikan ya sake dawowa a karo na biyu, ya zo wurin mai raƙumi, ya ce shi matafiyi ne, guzuri ya yanke masa akan hanya, yana buƙatar a taimaka masa abin da zai isar da shi inda za shi. Wannan mutum ya ce kwata-kwata wannan dukiyar da kake gani ba wai nawa ba ne ni kaɗai, da ni da ƴaƴana da jikokina da suwane da suwane mu muka haɗa muka mallaki wa'annan raƙuman, ba nawa ba ne ni kaɗai. Yace kamar da na san ka ai baka da komai. Yace kai kai kai, ba dai ni ba, ni ai wannan dukiyar da kake gani gado na iyaye da kakanni, ban taɓa sanin talauci ba a rayuwana. Yace to idan ƙoƙari ya kake, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙwace wannan dukiyar. Ya tafi ya je wurin mutum na biyu, ya gaya masa kutunkwashi haka. Shi ba mutum na biyu ya maida masa zance kamar na farko. Ya ce masa to idan ƙarya kake kuma Allah ya karɓe dukiyar. Da ya je wurin mutum na uku, shine mai tumaki. Mai tumaki shi sai ya faɗi gaskiya, shi to gaskiya dama ni talaka ne, Allah ya wadatar da ni, da haka a cikin arzikin Allah duk abin da kaga zai wadace ka, guda ɗaya ne, biyu ne, uku ne, ka kama abin da zai wadace ka, ka iso inda zaka. Idan ma kaga abin da zai ke buƙata ka ƙyale ni, ban yadda ba. Ya ce masa to kaga ni ba wai buƙata ta kawo ni ba, na zo ne na gwada ku da kai da ƴan uwanka guda biyu, amma su guda biyu nan sun faɗi jarabawa, amma kai kashi jarabawa. To don haka Allah yana nuna mana cewa yakan aiko mana wani lokaci masu zuwa su jarabce mu akan abin da Allah ya bamu. Alal aƙalla kun ga wa'ancan mutane sun yi masa baƙar magana, ko da dai ba su ba da ba da sun yi shiru da abin ya fi musu sauƙi a madadin su game da ƙarya. To sai Allah Maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى، لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين.
Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tubtilu sadaqatikum, kada ku ɓata sadakokinku da kuka ba da, bil manni, ta hanyar gori, wal adha, da cutarwa. Idan kuka yi haka kun ɓata ladarku, kun koma tamkar kallazi yunfiqu malahu, kamar dai mutumin da yake ba da dukiyansa, ba komai yasa ya ba da ba, ri'a'an nasi, don sai ya nuna wa mutane a ga cewa shi mai ba da kyauta ne, mai ba da sadaka ne, mai taimakawa al'umma ne. To shi wannan Allah Maɗaukakin sarki ce dama tun karon farko shi kan bai da lada a wurin Allah, illa kawai ya tashi da zunubi.
Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Dama ko da ya ba da wannan abin da ya ba da, ba don imani da Allah da kuma ranar lahira ba. Shi kan ya ba da saboda kawai ya samu shuhura a bainar jama'a. Fa mathaluhu, misalinsa shi wannan mutumin, ka mathali safwani, kamar misali ne na falalin dutse, dutse wanda yake farisol, alaihi turabun, sai aka kawo ƙasa aka jibga akan wannan dutse. Fa asabahu wabilun, shi manomi da ya zo ya tarar da ƙasa ta rufe dutse, ya zata wurin noma ne mai kyau, sai ya zama ya zauna yana jiran lokacin da Allah zai kawo ruwa sai ya zo ya yi shuka. Fa asabahu wabilun, sai Allah ya kawo ruwan sama mai ɗumbin yawa. Fatarakahu saldan, da ruwan saman na aka yi wannan ruwan saman, sai aka waye gari ya share wannan ƙasar gaba ɗaya, ya bar wannan dutse ya zama fari sol. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba sa amfanuwa da wani abu na abin da suka aikata. Wallahu la yahdi alqawmal kafirin, Allah madaukakin sarki bai shiryatar da mutane waɗanda suke kafirai. Anan Allah madaukakin sarki ya ba mu misali na wanda ya ba da sadaka, sa'an nan ya biyo da gori da shutarwa, misalinsa ya yi kama da misalin wanda ya ba da dukiya saboda riya. Ita riya kun san annabi ya ce ashirkul asghar, karamar shirka ce. A duk lokacin da mutum zai yi abu saboda mutane su gani, saboda a samu labarin wane yana yin alkhairi, to wannan ya yi saboda mutane. To Allah ya ce waɗanda suke yin abun saboda riya dama munafukai ne. Kada ka yadda ka zama aikin ka yi kamanceceniya da aikin munafuki. Kada ka yadda ka yi aikin ibada ka ɓata wannan aikin ibada ya koma ya zama baka da riba kamar da yadda munafuki yake yi. Allah shi dama shi munafiki yayi ne kawai saboda a gani. Wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai yi imani da Allah ba, bare mai da imanin cewa za a saka masa ranar gobe kiyama. To wannan abu ne wanda yake mai hatsari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce akwai waɗansu mutane guda uku, la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, ranar tashi alƙiyama kwata kwata Allah madaukakin sarki ba zai musu magana ba. Wala yanzuru ilaihim, ba zai kalle su kallo na rahama ba. Wala yuzakkihim, sa'an nan kuma ba zai ba su tazkiya ba, ba zai tsarkaka su ba. Ashe musu an ba ku tazkiya, an yafe muku, ku shiga aljanna, Allah ba zai yi haka ba. Walahum azabun alim, suna da kuma azaba mai raɗaɗi. Wa'anne ne su? Annabi ya ce almannanu bima ata, duk mutumin da yake gori akan abin da ya ba da, bayan ya ba da ya tsaya kuma ya rinka gori, ban maka abu kaza rana kaza ba, rana kaza ma ai ka zo na baka kaza, na taimaka maka abu kaza. Annabi ce wannan mutumin Allah ba ɗaukakin sarki zai masa irin wannan azaban. Wal musbilu izarahu, mutumin da yake taka tufafinsa saboda girman kai, shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya tanada masa irin wannan azabar. Wal munfiqu sil'atahu bil halifil kadhibi, da mutumin da yake shirikayyarsa yakan sai da kayan sayarwarsa da rantsuwa wanda take ta ƙarya. Nawa ka sayo wannan kayan? Ya sayo ₦1,000 ne. Idan aka zo aka taya 1,000, ce wallahi ni ma ko a Kano ban same shi haka ba, 1,500 na sayo. Halafil kadhib, rantsuwa ta ƙarya. To ire-iren waɗannan mutane Allah Maɗaukakin sarki yana fushi da su. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya tsawata ya ce kada mu yadda mu ɓata ayyukanmu. Sa'an nan gori da shutarwa yakan ɓata aikin da mutum ya aikata gaba ɗaya na ibada, saboda dama akan samu irin wannan aikin ne a ɓangaren kyautatawa bayin Allah. To abinda Allah yake so, idan ka kyautatawa ɗan uwanka, ka sanya ka sa tsororin samun lada a wurin Allah kawai, ba ruwanka da abin da wannan yi. To Allah sai ya ba da misali ya ce waɗanda suke munafukai da waɗanda suke ba da dukiyansu na sadaka da na kyauta ba, sa'an nan sai su biyo da shutarwa da gori, misalin su kamar misali ne wato wanda yake falalin dutse, a samansa akwai ƙasa, ba a ganin wannan falalin dutse. So sun zata sun yi aiki na alkhairi, za su samu lada a wurin Allah ranar gobe kiyama, ko ba haka ba?
Amma ban san cewa abin nan da suka aikata da gori da kuma cutarwa ya ɓata wannan ladan gaba ɗaya. Wannan abin da kalimar da suka faɗa ta gori da cutarwa ta zama tamkar ruwan sama da ya zo ya share wannan ƙasar gaba ɗaya kan wannan dutse. Sai an je tashi alƙiyama suna tsammanin sun yi aikin alkhairi, sai su zo tarar babu komai. Ina aikin lada da muka yi? Mun yi kaza, mun yi kaza. Allah ya ce ba kun yi gori ba? Da kayin kayi magana, sa'an nan ka cutar da wanda ka taimaka masa, ladar taka ta tafi a wannan guri. Allah ya tsare mu. To kun ga wa'annan guraren akwai buƙatar mu mai da hankali a kai. Mutanenmu da yawa ba a la'akari da wannan. Da wuya ka ga mutum ya yi abin kirki, shaiɗan bai zo ya ƙawata masa ya ɓata wannan aikin nasa ba. Ana buƙatar mu nasu duk abin da za mu yi mu tabbatar mun yi don Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa Allah shi la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba sa iya samun amfanin komai na abin da suka aikata. Sun wahala a duniya, sun batar da dukiyansu, alhalin ko sun je lahira ba su da lada. Ina ma da su zauna da dukiyansu. Wallahu la yahdi alqawmal kafirin. Allah Maɗaukakin sarki bai shiryatar da mutane waɗanda suke kafurai. Allah Maɗaukakin sarki ya gane da mu. Na'am.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Allah ya ce to ga misalin waɗanda suke ba da sadakar su don neman yardan Allah. Wa mathalul ladhina yunfiquna amwalahum, kuwa misalin waɗanda suke shiyar da dukiyoyinsu, ba komai yasa suke badawa ba sai ibtigha'a mardatillahi, neman yardan Allah kawai. Misalin su wa tathbitan min anfusihim, da kuma tabbatarwa wanda yake daga kawunansu. Sun yi haka ne don sun tabbatar Allah Maɗaukakin sarki zai ba su lada, abinda suka bada ɗin nan lada suke nema a wurin Allah. Alƙawarin da Allah yi na wanda ya bada sadaka fi sabilillahi Allah zai saka masa da aljanna, dan sun tabbatar da alƙawarin Allah, sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira, abinda yasa suke wa kansu qiyamul laili, suna gabatar da wa kawunansu ayyukan da za su amfane su ranar gobe kiyama. An gane ko? Allah ya ce kamar jannatin, kamar misali ne na gona, birobatin, wanda wannan gonan yana kan tudu, tudu kuma wanda yake mai amfani, wanda yake yana ba da yabanya sosai. Asabaha wabilun, duk manoma sun san ire-iren waɗannan gurare. Da ashe kayi gonanka a wurin kori, ba za ka samu fa'ida kamar wanda ya gonansa a tudu wanda yake mai amfani ba. To Allah ya ce wanda ya ba da sadaka saboda neman yardan Allah kamar wanda ya noma, ya nome gonarsa kuma a irin wannan tudu wanda yake ƙasan yana da albarka. Asabaha wabilun, sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci wannan ƙasar kuma da damuna mai kyau. Fa'atat ukulaha dhi'faini, sai amfanin wannan gonar, ukulaha wato abincin wannan gonar, yabanyar wannan gonar, sai ya ba da amfani, ya ba da ƴaƴa, ya ba da fa'ida dhi'faini, ninki biyu. Abinda wani yake samu, wato inda wani yake samu mudu ɗaya, kai kuma sai ka samu mudu biyu. Inda wani yake samu mudu biyu, sai kai suka samu mudu huɗu. Wannan saboda me? Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci ƙasar da kuma ruwa. Fa in lam yusibha wabilun, wabil shine ruwa mai ɗumbin yawa. Allah ya ce ko da irin wannan gurin, ko da Allah bai saukar masa da ruwa mai ɗumbin yawa ba, fatal yakan samu ko da yayyafi ne ko kuma ko da raɓa ne, yakan iya amfanar da wannan gonan, sa'an nan ko wannan gonan ya bada yabanya. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah Maɗaukakin sarki mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Nan misalin wato idan ka ba da dukiyanka fi sabilillahi ba don komai ba sai don neman yardan Allah, To Allah Maɗaukakin sarki ce kana da ninki guda biyu na ladan da zaka samu. Abu na ɗaya, a nan duniya Allah Maɗaukakin sarki ba zai iyale ka a tutan babu ba. Saboda me? Allah Maɗaukakin sarki zai maida maka ninkin ba ninkin na abin da ka ba da a nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a duk wayewan garin Allah Maɗaukakin sarki, Allah yakan sauko da mala'iku guda biyu. Mala'ika guda yana addu'a yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah Maɗaukakin sarki, duk wanda yake shiyarwa don neman yardanka, Allah Maɗaukakin sarki ka maida masa ninkin ba ninkin na abin da ya shiyar. Da haka idan mutum ya ba da fi sabilillahi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo masa da sama da abin da ya ba da a nan duniyar. Sa'an nan kuma banda ladar da aka ajiye masa a can lahira, ladar da babu wanda zai taɓa ta. A can ɗin ma Allah Maɗaukakin sarki zai ci gaba da wato ninka masa wannan ladan. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce fa'atat ukulaha dhifaini, gonarsa ta ba da amfani har ninki biyu. A nan duniya ya samu sakayya, a lahira kuma ya samu sakayya. Fa in lam yusibha wabilun fatal, Allah Maɗaukakin sarki ce ko da ba a ma wannan gonar ruwan sama mai yawa ba, ko da ya yafi aka masa, zai ba da wannan amfani. Ina fata an gane. Shi bawan Allah wanda yake badawa fi sabilillahi dan neman yardan Allah, sawa'un an yabe shi, an kuce shi, an zage shi, an cutar da shi, ba zai fasa yin wannan aikin fi sabilillahi ba. To da haka ya samu amfani guda biyu. Sa'an nan kuwa wani lokacin duk da haka ya ba da fi sabilillahi, Allah ya saka masa tun a nan duniya an ƙara masa bunƙasar arzikinsa. Sa'an nan kuma zai samu sanayya kuma a cikin al'umma, duk inda ya fita sai ya rinka jin sunansa kawai ana cewa wane mai ba da alkhairi ne, wane mai yin alkhairi, wane ya fi kowa, wane, ba tare da ya nemi hakan ya kasance ba. Wataƙila ma bai son hakan, amma kuma hakan ya tabbata. To wannan kun ga da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mutum idan ana yabonsa akan aikin alkhairin da yi yana jin daɗi, wannan kenan ya ɓata masa aikinsa? Annabi ya ce Allah ne ya fara gaggauta masa da sakayyansa na aljanna daga nan duniya. An gane ko? Ba wai hakan yana ɓata masa ladansa ba, a'a, ai ba shi ya nema ba, Allah ne ya fara nuna wa mutane iri aikin da yake yi. Da haka wato gaskiyar lamari shine idan ma mutane za su san ka, labarinka ya yaɗu, sunanka ya bazama a cikin al'umma, idan Allah ya so hakan ya kasance, kai dai kai dan Allah. Wanda Allah ya nufa shi sunansa zai shahara a cikin al'umma sai ya shahara. Idan ko kai don sunanka ya shahara, Allah bai nufa shi hakan ya kasance ba, sunan naka ba zai taɓa shahara ba. To wani yakan samu har guda uku, ya samu shaharar suna a nan duniya, sa'an nan kuma ya samu Allah ya ninninka masa arzikinsa, sa'an nan kuma yana da lada a lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi yasa Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basir. Allah yana ganin abin da kuke aikatawa, ba abin da ya shige wa Allah duhu. Idan ka yi ne don mutane su gani, Allah ya sani. Idan ka yi ne don bayan haka ka zo ka cutar da mutane, Allah ya sani. Idan ka yi don Allah zarla, Allah ya sani. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin saboda Allah. Na'am.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah Maɗaukakin sarki ce ayawaddu ahadukum, yanzu ɗayanku zai so an takuna lahu jannatun, da ashe yana da wata gona ta musamman wanda take wannan gonar ta game min nakhilin, itatuwan dabino, wa anabin da inabi, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suna gudana a cikin wannan gonar. Lahu fiha min kulli thamarat, Yana da dukkan nau'uka na 'ya'yan itatuwa a cikin wannan gonar tasa. Wato kowane icce cikin waɗannan itatuwan ya haifi 'ya'ya masu ɗumbin yawa. Wa asabahu kibaru, a lokaci guda kuma shi wannan bawan Allah girma ya kama shi, wato shekaru sun yi nisa. Walahu dhurriyyatun du'afa'u, sa'an nan kuma har wa yau yana da ƴaƴa waɗanda suke ƙananu. To ana cikin haka, fa asabaha i'sarun, sai guguwa wanda take ɗauke da wuta a cikinta ta zo ta mamaye wannan gonar. Fihi narun, a cikin wannan guguwar a cikin akwai wuta. Fahtaraqat, sai wannan wutar ta ƙone wannan gonar ta tas. Kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Allah ya ce kamar haka muke bayyana muku ayoyi don ku zamanto masu wa'aztuwa. Anan Allah madaukakin sarki tambaya yake, wani lokaci ne ɗan adam ya fi buƙatar kuɗi? Duk yadda kake jin da kanka kai matashi kana buƙatar kuɗi. Kun san matasa akwai su da son kuɗi, ko ba haka ba? Ba za ka san cewa a sai kuɗi na da daɗi ba har sai ka manyanta. Lokacin da kake da ƴaƴa da jikoki waɗanda suke watakila waɗannan ƴaƴan da jikokinka babu wanda yake da ƙarfin kome, dukkansu rayuwarsu ta ta'allaka a kanka ne. Ga matanka, ga ƴaƴan ƴan uwa suna tare da kai. Ina ba ta gane. To a wannan lokacin idan kana da arziki za ka ji daɗin arzikinka. A wannan lokacin idan arzikinka ya yanke, wannan lokacin za ka yi baƙin ciki na tashin hankali. Sama da matashi shi kaɗai daga shi watakila sai matarsa guda ko ɗa guda, bai da dukiya, wannan zai tafa fita kansa, watakila ma bai da matar ma, don bai da kuɗi, wannan menene damuwansa? Ba sai ya rinka kwana ko a masallaci ba ya ta ibada. Amma wanda yake da iyali fa, ya isa ya baro iyalinsa ya zo ya kwanta a masallaci ya ce zai yi ibada? Wane shi? Tunani kaɗai ya ishe shi. Shin wa'annan yaran sun samu abinci ko ba su samu ba? Wani yanayi suke a ciki? Akwai mara lafiya a cikinsu, ya samu magani ko bai samu ba? Bai iya bacci, ba zai iya baccin rana ba ko baccin dare. To irin wannan tashin hankalin Allah Maɗaukakin sarki ce to wato mutane suna da irin wannan buƙatar, wanda buƙatar tasu ta fi haka ma idan mutum ya ga kansa a tashin alƙiyama. Lokacin za ka buƙaci lada sama da irin wannan da yake da ‘ya'ya ƙananu, sa'an nan kuma shekarunsa sun manyanta, yana da gona mai kyawu. Kun san gonan dibino ba kamar gonan masara ba ne. Can ƙasashensu ana ba da misali ne akan abin da su Larabawa suka sani, ba kamar mu ba ne. Kai a nan gonan masara kowane damuna za ka shuka gonan masara, ko ba haka ba? Idan aka ce gonarka ta samu matsala a bana, to za ka shirya wa shekara mai zuwa, watakila wata 6 tsakanin nan zuwa 7, ko ba haka ba? To su ba haka ba. Idan mutum ya tana da gona ya gyaggyara ta, yakan zauna watakila shekara 10 zuwa 20 haka yana mora wannan gonan ko sama da haka. Sa'an nan ko ba za ka nomi gona a cikin shekara 1 zuwa 2 ka fara samun amfani wannan gonar ba. A'a, kafin ka ga gonar ka ta kan kama ka fara ribatar ta, sai ka zauna kana mata hidima na tsawon shekara da shekaru. To shine Allah yake ba da misalin cewa irin wannan mutumin da yake da irin wannan gonan ya mata hidima na shekara da shekaru, gona ta kan kama, duk abin da ake buƙata a cikin gona gashi nan. Kun ga wannan mutumin ya manyanta, ba halin a ce idan ya rasa irin wannan gonar zai sake irin wancan hidimar da yi a da, bautan da yi a da babu hali kuma, saboda shekaru sun yi nisa. Da zai tsaya ya wuni a cikin gona, to yanzu kuma ba zai iya ba. To sa'an nan kuma yana da yara ƙananu, waɗannan yaran gaba ɗaya babu wanda ya kai ƙarfinsa. Abincinsu da abin shansu da kome ɗinsu yana akan wannan gonar. To sa'an nan kuma ana cikin wannan yanayin sai Allah ya turo bala'i na iska, guguwa wanda take ɗauke da wuta, ta zo ta ƙone wannan gonar kakaf. Kun ga a wani gurin sai dai hawan jini ya kama shi ya faɗi ya mutu, ko ba haka ba? To Allah ya ce irin wannan mutumin bai kai wanda ya je tashi alƙiyama buƙatar lada ba. Yadda mutum yake buƙatar lada a tashi alƙiyama ya fi yadda wannan mutumin yake buƙatar gonarsa a nan duniya. To Allah ya ce me yasa za ku rinƙa ɓaɓɓata ayyukanku? Misalin wanda ya yi aikin alkhairi sa'an nan ya ɓata aikinsa na alkhairi, daidai yake da mutumin da ya nome wannan gonar ta yi kyau, sa'an nan kuma bayan lokaci Allah ya turo bala'i ya zo ya ƙone masa wannan gonar.
Idan aka je tashi alkiyama, mutum zai zo yana buƙatar aikin ladan ayyukan da ya gabatar. Ya zauna shekara da shekaru a duniya, shine sallah, shine azumi, shine zakka, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Ba duk ya aikata su ba? To idan ya zo yana buƙatar ladansa, yanzu ba halin komawa duniya. Abin da ya samu a nan shine kasonsa. Idan ko bai samu ba, to ya zame masa bala'i. To Allah ya ce sai ya zo, sa'an nan sai ya tara ayyukansa gaba ɗaya guguwa ta shinye su. Guguwar mene? Guguwar riya da kuma shutarwa da guguwar gori. Duk ibadar nan da ake yi, a sai ba don Allah ake yi wannan ibadar ba, ana yi ne don kada ashe wane bai sallah. Yana fitar da zakka ne kada ashe wane bai fitar da zakka. Duk abin da yake yi saboda a gani ne. Dan uwa, bai kamata mu tsaftace kawunan mu daga irin wannan tunanin ba? Akan haka fa ake gina mu a yau fa. An wayi gari yau duk wani abin alkhairin da za a yi sai an taro 'yan jarida. Me ake nuna wa matasa? Me ake nuna wa al'umman duniya? Idan za ka yi alkhairi, ka taro mutane su gani tukuna. Mu rinka ɓoye sadakokinmu, muna yi saboda Allah. To Allah maɗaukakin sarki ce, kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati. Allah maɗaukakin sarki bai bar ku a cikin duhu ba. Allah yana bayyana muku komai dalla dalla. Kada ka je a gaban Allah ranar gobe kiyama ka ta kuka da Allah, ka ce ai Allah baka sanar da ni abu kaza ba, baka fahimtar da ni ba. Allah ya ce a'a, komai yana nan cikin Alkur'ani. Idan ka ga baka san abu ba, kai ne laifinka ne baka karanta Alkur'ani ba. Saboda wannan Alkur'ani ba a saukar dan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ya karanta ba, ba shi Alkur'ani ya tsaya akan sahabban Annabi kaɗai ba, ba a ce akwai wa'ansu waɗanda suke iyayensu malamai ne, kakanninsu malamai ne, su kaɗai za su tsaya da karatun Alkur'ani da sanin ma'ana Alkur'ani ba. Alkur'ani an saukar da shi ga mutanen duniya gaba ɗaya, mazanmu da matanmu, kowa da kowa ya karanta Alkur'ani, ya fahimci abin da Alkur'ani yake karantarwa, saboda me? Ya tsira a ranar gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Alal aƙalla idan ka aikata sabon Allah, kana sane da cewa ka aikata sabon Allah, kaga idan za ka yi gyaran, ka san ta hanyar da za ka biyo ka yi gyara, ko ba haka ba? Amma idan kana cikin jahilci, za ka aikata sabon Allah, baka san ka aikata sabon Allah ba, a tunaninka ka yi aikin ibada, za ka samu lada. To wannan shine hatsarin jahilci, yan uwa. Allah ya ce yana bayyana mana ayoyi dalla dalla, filla filla, la'allakum tatafakkarun, zan ku zamanto masu tunani, kuna wa'aztuwa. Idan ka zauna kai tunani, sai wannan tunanin naka ya maka nasiha, ya tsawata maka, ya maka gargaɗi. Aikin nan da kai, wai kai dan Allah ne? Tunaninka sai ya ce maka a'a, kai da kanka ka sani ai aikin nan baka yi dan Allah ba. To wallahi kai kuskure, ka je ka gyara aikinka, gobe sai ka yi aiki dan Allah. Amfanin wa'azin kenan. Abin da ka ji dama ka aikata abu, kana tunanin aiki ne mai kyawu, sai ka ji bai da kyawu, sai ka je ka canza. Amma in kawai za ka ji wa'azi ka tashi, ayyukanka ba su canza komai ba, to babu amfani. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
To bayan Allah maɗaukakin sarki ya yi magana, ya ba da umarni akan cewa a ba da sadaka, a shiyar da dukiya fi sabilillahi. Sa'an nan Allah ya bayyana mana masu ba da shiyar dukiya fi sabilillahi sun kasu ɓangarori guda uku. Akwai wanda zai ba da dukiyansa, a farkon al'amari dai ya yi don Allah, daga ƙarshe kuma ya zo ya ɓata aikinsa, kamar yadda muka karanta a wannan ayar. Akwai wani kuma zai ba da fi sabilillahi, zai ba da wato dukiyansa, amma tun fil azal dama ya yi ne don neman suna ko kuma don a sani. To wannan aikinsa daga farkonsa har ƙarshensa ya yi asara. Amma wanda ya ba da tun farko dama don Allah ya ba da, sa'an nan kuma har ya bar duniya bai ɓata aikinsa ba, to wannan shi kaɗai ya tashi da ladan abin da ya ba da fi sabilillahi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa akwai wa'yansu mutane idan za su ba da sadakar, sai su nemo abin da bai kamata a ce su ma an ba su irin wannan abun ba, amma sai su ce Allah ne za su ba irin wannan sadakar. A yayin da za ka ba da sadaka, ba Allah ne ya ce ka ba da ba? Allah ya ce idan ka ba da sadakar, shi zai karɓi sadakar da hannunsa. To amma da ka zo badawa, sai ka ɗauko abin da yake mara kyawu. Misali, waɗanda suke manoma, idan za su fitar da zakka ko za su ba da sadaka a cikin amfanin gonansu, sai su ɗebo wanda yake mara kyawu a ciki sai su ba da. Waɗanda suke makiyaya, so kuma idan za su fitar a cikin dabbobi, sai su dibi dabba mara lafiya wanda take da rauni, sai a ce wannan dabbar ita ce za a yanka a yi sadaka ko kuma ita za a fitar da zakka. An gane ko? Masu kuɗi su ma haka, waɗanda suke fitar da kuɗi su ma akwai waɗanda suke da iri wannan tunani. Sai kuɗin da aka samo ta hanya mara kyawu, sai a ɗauko iri wannan kuɗin sai a ba da. Ya san cewa wannan kuɗin shi ma karan kansa idan ya ci wannan kuɗin ya san masifa je a gare shi. A batun da ya san haka, sai ya ce to wannan ya ba da sadaka. Allah Maɗaukakin sarki ce a'a, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, imaninku zai wajabta muku, ya lizimta muku cewa an fi min tayyibati ma kasabtum, ku shiyar daga tsarkakakkun ababen da Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta ku na arziki, wato ka nemo abin da yake tsarkakakke. Dukiyan nan da zaka ba da sadaka, ka samo ta hanyar halaliya. Sa'an nan kuwa abu ne wanda yake idan dabba ce lafiyayya, idan ma hatsi ne wanda yake mai kyau, iri wanda kake dafawa a gidanka, irinsa zaka fiddo ka ba da sadaka, babu laifi. Ba Allah ne zaka baiwa ba? To Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mimma akhrajna lakum min al-ard, idan kuka je wurin sana'o'inku, abin da kuka samo ta hanyar sana'anku, abun da yake mai kyawu tsarkakakke, Allah ya ce ku ba da. Haka nan wa mimma akhrajna lakum min al-ard, ɓangaren kaya amfanin gonan ku dan ma abin da Allah yake fitar muku daga cikin ƙasa, abin da kuke fitarwa daga cikin ƙasa, nan ma ku ba da sadaka abin da yake mai kyawu. Wala tayammamul khabitha minhu, kada ku nufashi abin da yake mummuna a cikinsa. Tunfiquna, ku rinka shiyar da irin wannan mummunan wanda walastum bi akhidhihi, idan ku aka ɗauko aka baku irin wannan abun, ba ku karɓansa illa an tukmidu fihi, sai dai idan kuka ji kunya. Wato idan ka ɗauko yanzu kana da Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka dukiya, kai mawadashi ne, amma idan ka zo ba da sadaka sai ka zaƙulo ka fitar da kuɗin nan, sai ka duba 1,000 ka ware gefe, 500 500 nan ma ka ware gefe, 200 nan ma ka ware su gefe, sai ka kai kan ₦100 ko 50, nan ne za ka fiddo ka ba da sadaka. To da Allah, wai idan kai ne aka ɗauko ₦50 aka baka, ba za ka ce wannan mutumin ya rena ka ba? Kai fa mawadashi ne, wataƙila kana maganin miliyoyi, sai aka ɗauko aka ce ga sadakan ₦50, ko aka ce nan ana raba ₦50 50 sadaka, za ka je wannan guri? In ba dai kuɗayinka ya yi yawa ba, kaga ba za ka je ba. Amma idan ka ji kunya kana cewa ne girman kansa ya yi yawa, ana raba kuɗi ko zuwa bai yi ba, to za ka ce a to kada a ta yaɗa sunanka, girman kanka ya yawa, sai ka je kawai ka karɓa, sabi wataƙila nan ka karɓa kai baka ba wani, baka buƙata. To idan baka buƙatar wannan, me yasa zaka ba da irinsa? Allah ya san abin da ya baka. Abin da za a baka ka ji daɗi, kai ma ka ba da irin wannan saboda a ji daɗi. Idan aka dunkulo kaman 100,000 ko 50,000 aka miƙa maka, ai za ka ji daɗi ko? To kai ma ka dunkulo 100,000 ko 50,000 sai ka ba da sadaka. Allah Maɗaukakin sarki shi irin wannan yake buƙata. A yayin da ka girbe gonanka, kai manomi, sai ka zaɓo duk amfani mai kyawu ka shiga buhuna ka je ka ajiye, kashe to yau za ka ba da sadaka, amma duk abin da yake mara kyawu da wanda aka kalato a cikin wannan gonar shine za ka rarraba wa mutane kashi sadaka, ko nan ake fitar da zakkan. Allah Maɗaukakin sarki shi ya san abin da ya baka. Irin wannan abin da ka tara da a cikin buhu ka ajiye wanda yake shi na musamman ne, a ciki Allah yake buƙatar ka fitar da sadaka. In ta zakka, in kuma na ta ɗau'i na neman lada, Allah ya ce a ciki za ka fitar da sadaka. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane.
To shi yasa Allah ya ce wala tayammamul khabitha minhu, kada ku nufashi abin da yake mara kyawu a ciki. Al khabith yana ɗaukar abu wanda yake mara kyawu a zahirinsa, ko da halaliya ne amma kuma bai da kyawu. Misali dabba wanda take mara lafiya. At-tayyib shine dabba wanda take lafiyayya. Sa'annan al-khabith har wa yau yana ɗaukan abu ko da dabba ce lafiyayya amma ta hanyar haramun aka samo ta, wannan duk ya zama khabith. To da haka Allah Maɗaukakin sarki ce duk abin da ya siffantu da ɗaya daga cikin siffofin nan guda biyu, to Allah Maɗaukakin sarki bai buƙatar wannan. Shi yasa Allah ya ce wa'lamu anna Allah ghaniyyun hamid. Shi Allah fa mawadashi ne. Zaka ba mawadashi ne. Idan zaka ba mawadashi, me ya kamata ka bashi? Yanzu mai gidanka ne, kana so ka ma mai gidanka abin da zai daɗaɗa masa rai, abin da zai faranta masa zuciyarsa. Ka ɗauko abin da yake abin da zai kunyata ka je ka ba mai gidanka? To Allah Maɗaukakin sarki ce a yayin da zaka ba da sadaka ko zaka fitar da zakka, kasancewa kana baiwa Allah ne. Shi yasa Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Idan zaka ba Allah, kana buƙatar Allah ya karɓi wannan abin da zaka ba da, ka ba da bisa ga takwa da tsoron Allah. Ka zaɓo abu wanda yake mai kyau ka ba Allah kyauta, to ka faranta wa Allah rai. Allah subhanahu wata'ala irin wannan sadakar ya karɓe ta hannu bibbi kuma zai saka maka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Ghaniyun mawadashi ne, hamidun kuma mai godiya ne. Idan kai iri sadaka ta iri siffar da Allah Maɗaukakin sarki shi a ba da sadaka, Allah Maɗaukakin sarki zai gode maka. Godiya ga Allah ko da wato gwamnan garin ku aka ce ya maka godiya, ai kaga ka more, ko ba haka ba? Bare ashe shugaban ƙasa musamman yana ta yabonka, yana ta gaya wa mutane iri alkhairin da kai, kaga ka ji daɗi. To ina ga Allah? Wa kana Allahu shakiran alima. Allah mai yawan godiya ne ga bayinsa. Ka yi aiki na alkhairi, ka yi don kanka, amma Allah sai ya gode maka. To Allah ya ce duk wanda yake buƙatar godiya ga Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar ya ba da sadakan nan iri siffar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ba da, iri wannan siffar ya ba da. Allah ya sa mu gane. Na'am.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ce ya ku bayan Allah muminai, ash-shaytanu a kullu wayan garin Allah, dare da rana akwai shaiɗani wanda yake yawo a cikin duniya, yana bin lungu da saƙo, ba komai aikinsa ba, yana so ya hana mutane aikata ayyuka na alkhairi, yana so ya hana mutane ba da sadaka, taimakawa ‘yan uwa, taimakawa mabukata, taimakawa dangi. Allah ya hore maka kana da wadata, shaiɗan zai zo ya tasawwala maka cewa kada ka ba da. Ta wani hanya? Allah ya ce ya idukumul faqra, zai zo ya rinka muku alƙawarin cewa idan ka ce kai kullum hannunka a buɗe zaka ba duk wanda ya zo, zaka talaushe, za a waye gari baka da kwandala. Ran da ko baka da komai ba wanda zai kula ka. Ba ka ce kai kana da dangi ba, zaka taimaka musu, bari dukiyar ta ƙare zaka sha wahala ai. To kun ga wannan, idan ba mutum mai hankali ba wanda yake yi dan Allah dama, zaka ga hankalinsa ya kama. Tunani ne kawai zaka yi, ba wai zaka haɗu da shaidani ya gaya maka ba, a'a, zai jefo maka tunani a cikin zuciya, ya tafi ya ƙyale ka. Sai ka ta fama da wannan tunanin, ka ta faɗa da zuciyarka, kana son taimaka zuciyar ta ce maka kai ka bari mana tukuna, in ya so ka bari sai ka samu lokaci na gaba. Allah shi shaidan ne yake sawwala maka. Dan me zaka bata lokaci? Ka san zaka kai lokaci na gaban? Kana ta cewa sai gobe, sai jibi, sai gata. Wataƙila Allah zai karɓi ranka a yau. Menene amfanin ɓata lokacin da kake yi? Sa'an nan kuwa ka duba ka ga duk lokacin da kace za ka yi aikin alkhairi, in dai dukiya za ka fitar, idan ka shirya yau za ka fitar da 50,000 ka ba da sadaka, idan ka bari ya kai gobe za ka dawo 40,000, idan ka bari ya kai jibi za ka dawo kan 30,000. Ina fata an gane. Wato ba za ka gane sirrin haka ba sai idan Allah ya hore maka dukiya. Idan ka bari kuma ya koma gata, da ƙarshe idan kana saufa saufa ɗin nan, sai a waye gari ka je ka fasa gaba ɗaya. Shaidan kenan. To shine Allah yake gaya mana sirrin Iblis. Idan ka ji haka a cikin zuciyarka, sai ka yi isti'aza, ka hamzarta, Kafin shaidan ɗin ya shiga laba akan ka, kai ka shiga laba akan shaidan. A madadin da ka ware 50,000 zaka ba da, shaidan ya fara ce maka ka bari sai gobe. Sai ka ce yau zaka yi, yanzu ba ka ƙara 20,000 ya zama 70,000. To a wannan lokacin ka bakanta wa Iblis rai. Zai tashi da bakin shiki da bashin rai. A duk lokacin da ka ɓata wa Iblis rai kuma zaka samu lada a wurin Allah. Wa ya'murukum bil fahsha, a hannu guda kuma shaidan zai rinka umurtan ku da ayyuka na alfasha. Bayan ya hana ka aikin alkhairi da dukiyanka, amma zai zo kuma ya ƙawata maka aiki na sabon Allah ta wannan dukiyar. A wannan lokacin ba za ka ji komai ba. Ba dai ka ga mabukata, ka ga marayu, ka ga ƴan uwanka waɗanda suke cikin matsi, ka ki taimaka musu ba, to shedan zai kawo maka ya ce to yanzu siyasa ta zo. Ka ga siyasan nan in ba dukiya ka ɓatar ba, ba za ka sake samun kujerarka ba. Ai ba aikin banza ba ne. Da haka abin da za ka yi, kaga ka taro matasa a sayo masu ƙwaya. A duk inda ka san karuwai suke, ka tattaro su, wa'annan su ne masu ƙuri'un ai. Ka rinka taimaka musu, ka ba su wuraren zama, ka yi kaza da kaza da kaza. A wannan lokacin za ka ga an tara dukiya, ana taɓarnata dukiya, an fitar da miliyoyi wa'anda dama can an girke su an ajiye, ba su aikin kome, mutane suna zaune da talauci, yan uwa ana kukan yunwa, ba za a taimaka ba. Amma yanzu siyasa ta zo, ko kuma dai waɗansu hanyoyi za a zo maka da cewa ƙungiyar ƴan ƙwallo za su yi kaza, za su tafi ƙasa kaza buga ƙwallo, ana buƙatar taimako. Kun sa a ƙasar nan har an yi aka yanke wa kowane ma'aikaci albashi saboda wannan lokacin 1999 ne nake tunawa, 'yan Najeriya za su tafi ƙwallo a America ne ko ina ne, aka yanke wa kowane ma'aikaci sanda aka yanke masa albashi. Aikin banza. Ƙasan nan an daɗe ana ɓarna a ƙasan nan. Don haka za ka ji a wannan lokacin ne na ji hamshaƙan masu kuɗin ƙasan nan suka wawware miliyoyi suka ba da, za a taimaka wa ƴan ƙwallo. Haka nan ɓangaren masu fina-finan Hausa, mawaƙan nan waɗanda ba abin da suke yi in ba ɓarna a cikin ƙasa ba, sai ka ji magudan kuɗi ake ba su. A wannan lokacin sai su tarera waƙoƙi suna yabonsu. Duk aikin shaiɗan ne. Idan aka yabe ka sai me? Me za ka samu? An ji an samu sunanka ya yaɗu, ana ta rera waƙoƙi, kai mai mutumin kirki ne, mai taimako ne, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Sai mene? Menene wannan yabon zai amfane ka bayan mutuwanka? Ka yi aikin da zai amfane ka bayan mutuwanka ake magana. To shi yasa Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Wa'ansu mutanen ma abin ya kai musu ga cewa a aikin alkhairi ba za su yi komai ba, amma idan suka je suka haɗu da abokanansu, kwalbar giya guda ɗaya sai a saye ta 800,000, sai a zauna ana ta sha. Kwalba guda ɗaya ta tal. A wannan lokacin duk wanda ya halarci wannan majalisi na fasadi, ko da giya ta nawa zai sha, ba zai ba da ko da ƙwandala ba. Oga ya riga da ya sayi teburin gaba ɗaya, duk abin da aka kawo ya saya, ka sha kawai. Amma idan aka ce ɓangaren ba da fi sabilillahi ne, ba zai ba da ba. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Allah ya ce wallahi ya'idukum maghfiratan minhu. Allah madaukakin sarki yana alƙawarta muku gafara daga gare shi. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Ko da ka aikata aikin sabon Allah wanda kai bisa ga kuskure, ko kuma shaidan ya rinjaye ka, sai ka zo ka ɗauko sadaka fi sabilillahi ka ba da, Allah madaukakin sarki da ya ce dalilin wannan sadaka sai Allah ya gafarta maka abin da ka aikata. Wallahu ya'idukum maghfiratan min wa fadla, da kuma falala. Allah ya ɗau maka alƙawarin cewa idan ka ba da, Allah ba zai wulaƙanta abin nan da ka ba da ba, ya ƙyale ka da talauci, zai ninka maka a nan duniya, za a dawo maka da ninkin ba ninkin na abin da ka ba da. To da Allah ka gaya min, shedan ya isa ya maka irin wannan alƙawarin? Idan ya ma ya maka alƙawari, zai iya shikawa? Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Zai rinka musu alƙawari yana sa musu buri, amma wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ba abin da shaytan yake musu alƙawari in ba rudi ba. Za a wayi gari an tashi a tutan babu, saboda ba zai iya shikita alƙawari ba. Amma Allah madaukakin sarki zai maka alƙawari ko bai saba alƙawari. Wa kana ahdullahi mas'ula. Allah ya ce alƙawarin Allah abun tambaya ma, Allah ya baka dama ka tambayi Allah.
Kamin alƙawari zaka bani abu kaza idan na yi abu kaza, na ba da, ya Allah ka bani. Ba za ma a kai ga haka ba, kafin ka tambayi Allah, Allah ya fi ka sanin alƙawarin da ya maka kuma zai shikita maka. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Allah maɗaukakin sarki wasi'un, yalwataccen, mai yalwataccen arziki ne, alimu sa'an nan ko masani. Da haka ba wai ba zai iya ba mutanen duniya gaba ɗaya bukatunsu ba, amma yana buƙatar kai inda ya baka wannan dukiyar, ka yi amfani da dukiyarka ka samu lada, ka yi amfani da wannan dukiyar ka shiga aljanna. Ya baka makullin aljanna da makullin wuta a hannunka. Idan ka yi abin da yake so, wannan dukiyar sai ya kai ka aljanna. Mulkin da aka baka, idan ka yi aiki da mulkinka akan hanyar Allah sai ka shiga aljanna. Ilimin da Allah ya baka, idan ka yi aiki da shi a hanyar da Allah yake so sai ka shiga aljanna. Amma a yayin da ya baka dukiya sai ka rinka barna, ka bi hanyar shaidan, to wannan kuma ka buɗe wa kanka ƙofar wuta. Haka nan mulki, haka nan ilimi. Allah subhanahu wataala ya samu gane. Yu'til hikma.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah malaukakin sarki ce yu'til hikmata man yasha. Allah shi yake ba da hikima man yasha ga wanda ya so. Wa man yu'tal hikmata, wanda Allah malaukakin sarki ya ba shi hikima, faqad utiya khairan kathira, to lalle an ba shi alkhairi mai ɗumbi yawa. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, amma babu masu wa'aztuwa sai waɗanda suke ulul albabi, ma'abuta hankula. Allah ce yana ba da hikima. Wato malamai sun tattauna menene hikima anan. Wa'in suka ce alhikima lafiyayyen hankali, wa'insu malamai suka ce ilimi, wa'insu malamai suka ce wato wahayin da Allah maɗaukakin sarki yake saukarwa, wannan shine hikima. Duk dai maganar guda ɗaya ce, don kun ga a ƙarshen ayar Allah ya ce ulul albabi. Abu na farko kafin Allah maɗaukakin sarki ya ba mutum hikima, Allah zai game masa lafiyayyen hankali, ya ba shi ilimi, ilimi kuma wanda yake daga cikin wahayin da Allah maɗaukakin sarki ya ma annabi daga cikin annabawansa. Kamar yanzu a zamaninmu babu wani wahayin da Allah ya ma annabinmu sama da Alƙur'ani. To Allah maɗaukakin sarki yake yakan ba da ilimi ga wanda ya so, wato zaɓaɓɓu a cikin bayinsa su ne Allah maɗaukakin sarki yake ba su ilimi na Alƙur'ani. Kamar yadda Allah yake thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, sa'annan sai muka ba gadar da littafin nan namu, muka gadar da shi ga waɗanda suke zaɓaɓɓu a cikin bayinmu. Ba kowa Allah maɗaukakin sarki zai ɗauko Alƙur'ani ya bashi ba, a'a, Allah ce sai zaɓaɓɓe a wurinsa. Ya zo a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar tashi alƙiyama Allah maɗaukakin sarki bayan ya tattara masu ilimi, ya tattara su, ya tattara su, za a zo da waɗansu daga cikin masu ilimin, gashi nan suna da ilimi amma suna saɓon Allah a duniya. Allah maɗaukakin sarki ya ce ku saurara ku ji, dukkansu na gafarta masu su tafi aljanna. Kun zata dama na ba su ilimi a duniya aikin banza na yi ne? Ina sane da na ba su ilimin Alkur'ani, kuma akwai hikima a cikin ba su wannan ilimin, don na zaɓe su ne yasa na ba su. Da haka abin da suka aikata na kurakurai kuma zaɓaɓɓu na. Ko a duniya akwai zaɓaɓɓu ai na musamman, kai ma kana da zaɓaɓɓunka. Allah ya ce ni ma ina da zaɓaɓɓuna, na zaɓe su, na gafarta musu. Ba dama shine mai gafarar ba? Ya ce ya gafarta musu, tafi aljanna. To shine Allah ya ce yu'til hikmata man yasha. Wato Allah yana gaya mana yayi magana a bada dukiya, a bada dukiya, a bada dukiya, ko ba haka ba? Bangaren ilimi Allah ya ce dukiya yakan ba da dukiya ga wanda ya so da wanda bai so, amma alhikma Allah bai ba da hikima sai wanda yake Allah yake so. Shi yasa a nan duniya zaka ga Allah ya ba mumini dukiya, ya ba kafiri dukiya, ya ba mumini mulki, ya ba kafiri mulki, ya ba mai sabon Allah. Amma a ɓangaren ilimi ba za ka ga wanda ya shahara akan sabon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya ba shi ilimi ba. Ko da ya yi ƙoƙarin ya mallaki wannan ilimin ba zai iya ba, Allah zai hana. Saboda ilimi wato ajiya ce ta Allah maɗaukakin sarki wanda Allah ya tana da karrama bayinsa da wannan ilimin ranar gobe kiyama. To shi kuma kafiri bai da karamci ranar gobe kiyama, ba yadda za a yi Allah maɗaukakin sarki ya mallaka masa ilimi. To shi yasa Allah ya ce yu'til hikmata man yasha. Sai Allah ya ce wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira.
Ku duba duniyan nan gaba ɗaya da abin da ke cikinta gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ce samanan ƙalila, wato lada ne wanda yake ɗan ƙanƙani, inda ba za a baka duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya, an baka ɗan kaɗan ne idan aka auna da abin da za a baka a lahira. Amma a ɓangaren ilimi sai Allah ya ce faqad utiya khairan kathira, lalle an ɓaci alkhairi mai ɗumbin yawa. Wato a baka ilimi ya fi maka alkhairi sama da a baka duniya da abin da ke cikinta gaba ɗaya. Saboda me? Zai amfane ka a lahira, zai gadar maka da arzikin da ya ninninka duniyan nan ninkin ba ninkin. Tunda dai an ce talaka a cikin aljanna shine zai samu kamar duniyan nan 10, to da Allah wanda yake mawadaci a cikin aljanna fa kamar duniyan nan nawa zai samu kenan? To Allah ya ce ba komai yake riskar da mutum wannan darajar ba sai dan ilimi. Shi yasa ƴan uwa, idan muka fahimci wato zaƙin ilimi da ɗanɗanonsa, ba yadda za a yi mutum ya taso in ba ya duƙufa kan neman ilimi ba. Ilimi yana da daɗi sosai, na da ɗanɗano, amma sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya gane wannan ɗanɗanon. Shi yasa malamai suke cewa da sarakuna shugabanni za su gane daɗin da malamai suke shiki, da sun tattaro tankunan yaƙi da duk makaman da suke da su, su zo sun yaƙe su, sun kwashe wannan daɗin. Amma ba sa iya gani, Allah ya sirranta al'amarinsa. Amma wanda yake iya gani ba zai iya rabuwa da wannan ba. Wannan ke nuna mana cewa akwai buƙatar gaba ɗaya mu duƙufa, mu zabura, muhimmatu akan neman ilimin addinin musulunci. Kada mu yaudari kawunanmu, mu ɓata lokacinmu, mu wahal da rayuwarmu, mu ɓarnata rayuwarmu akan banza. Mu nemi ilimin addinin musulunci da kuma aiki da addinin musulunci, saboda me? Muna buƙatar ɗaukaka a ranar gobe kiyama. Duniyan nan kayan banza ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Amma masu hankali su ne kaɗai suke fahimtar haka, su ne kaɗai suke wa'aztuwa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki a wata ayar yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Masu tsoron Allah cikin bayin Allah su ne kaɗai malamai. Allah ya taƙaita cewa malamai su ne kaɗai masu tsoron Allah. Saboda me? Menene ake nufi da tsoron Allah? Ka yi abin da Allah ya ce ka yi, ka bar abin da Allah ya hana, ko ba haka ba? To gaya min, Allah ya ce ka yi sallah, ka je ka tsaya baka san sharuɗan sallah ba, baka san farillan sallah ba, baka san idan sallah ta ɓace yadda zaka gyara ba. Ka gaya min wani tsoron Allah ka yi a yayin da ka yi wannan sallar? Kashe babu. Aka zo ɓangaren azumi aka duba haka nan, wataƙila ka yi ikirarin cewa kai ka yi azumin watan Ramadana, baka san azumin da kai gaba ɗaya ɓatacce ba. Bari na ba ku misali. Idan aka zo azumin watan Ramadana, ba ana ɗaura niyya ba? A yaushe ake ɗaura niyyan azumin watan Ramadana? Malamai sun kasu ɓangarori guda biyu. Akwai waɗanda suka ce a daren farko idan ka ɗaura niyyan zaka azumci watan Ramadana, daga nan niyyar ta wadace ka har ƙarshen watan Ramadana, ko ba haka ba? Akwai waɗanda suka ce kowane dare dole sai ka ɗaura niyya. To idan ka fahimci al'amarin a haka, ya zama na kowane dare sai ka ɗaura niyya, gobe za ka tashi da azumi na watan Ramadana wanda Allah ya farlanta maka wannan azumi. Sai aka wayi gari yau da gobe, yau da gobe, sai dare yayi har garin Allah ya waye baka ɗaura niyya gobe za ka tashi azumi ba. Azuminka na goben nan za ka wuni da azumi a bakinka, amma kuma sai ka rama wannan azumi. Ina wata an gane. To wannan ma yana da sauƙi. Idan ka san da haka kawai ka rama wannan azumin, to shikenan. Idan ko baka san da haka ba, baka rama wannan azumin ba, menene matsayin azuminka? To amma mafi yawan mu ana ganin sauƙin shine kawai a daren farko ka ɗaura niyyar zaka azumci watan Ramadana. To shikenan, shi yafi wahala. Idan ka ɗaura niyya a daren farko zaka azumci watan Ramadana, akwai abubuwa kamar haka. Idan tafiya ta bijiro maka, ran da ka gama tafiyanka sai ka sake sabanta niyya. Mutane kuma da yawa ba su san da haka ba, suna ta tafiye-tafiye. Wani tun ranar farko na watan Ramadana ya yi tafiya kuma bai sabanta niyyarsa ba, ya haka ya ci gaba da azumi har ƙarshen wata. Ga yamin ina azumin nasa yake? Haka nan idan ka yi rashin lafiya, da ka yi rashin lafiya Allah ya halatta maka ka sha ko bai halatta ma ba? Wataƙila ka sha, wataƙila kuma ka daure ka tafi da azumin, alhalin ko Kana da rashin lafiyan da aka halatta maka, ta wannan niyyar ta katse, saboda yanzu azumi da kai a cikin rashin lafiyan nan ba dole kai ba. Idan ka samu waraka sai ka sabanta wannan niyyar. To mutane nawa suke sabantawa? Mace idan ta yi al'ada haka nan. To gaya min, idan ba da ilimi ba ya za a bauta wa Allah? To shi yasa Allah ya ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Idan ka tattaro cikin masu shiga aljanna gaba ɗaya, malamai suka ce kashi 90 cikin 100 duk malamai ne, masu ilimin addini ne. Wa'anda ba su da ilimi da za su samu shiga aljanna ba su wuce kashi 10 cikin 100 ba. To da haka yaushe za ka zauna wai kana jiran kanka watakila kashi 10 za ka kasance ɗaya cikin 10 cikin 100? Ka je ka shiga inda za ka watakila kana cikin 90 cikin 100 mana. Idan aka ce wannan jarabawa za ku rubuta mutane 100 ne, amma mutane 10 za su faɗi. Kaga dai kana tsammanin cewa da wuya a ce cikin mutane 90 ɗin nan ba a same ka a ciki ba, ko? Za ka samu natsuwa. Amma idan aka ce mutane 100 ne, mutane 10 kawai za su haye, to ka zan kai da kanka ka shiga cikin tashin hankali. To shi yasa Allah ya ce abun yana buƙatar hankali, lafiyayyen hankali. Sa'an nan a maka wa'azi, a karanta maka alƙur'ani ka fahimta ka natsu, sa'an nan ka yi aiki da abin da aka karanta maka. Wannan ba kowa yake iyawa ba sai wanda Allah ya arzuta shi da hankali, ya lafiyayyen hankali. Allah subhanahu wataala ya bamu lafiyayyen hankali. Allah ya bamu ilimin addini, ya bamu ikon aiki da shi. Duk abin da yake na sabon Allah muna roƙon Allah subhanahu wataala ya raba mu da shi. Akwai mai tambaya? Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, ina tambaya ne akan wajen kyauta da ihsani.
Na'am.
Mutumin da yake da bashi a kansa da bai biya ba, yana da daman abin da ya samu kuma ya dinga yin kyauta da shi yana su ihsani, ko kuma sai ya gama biyan basussukan da suke kansa kafin zai dawo ya ci gaba da kyauta da ihsani?
To mutumin da ake bin sa bashi, sa'an nan kuma yana sadaka, yana kyaututtuka, bashi iri biyu ne. Akwai bashin da za a sa masa ajali. Na zo na shiyo bashi a wurin Zaidu na ₦1,000. Mun yi alkawari da shi bayan wata guda zan biya shi, sai ranar 10 ga watan kaza. To a tsakankanin wa'annan kwanaki kafin 10 ga wannan wata kaza ɗin, babu laifi idan yana buƙatar ya shi gaba da ba da sadaka da kyautuka zai iya rinƙa yi. Babu laifi. Ajalin da aka yi da shi zai biya bashi bai yi ba tukuna. Amma da zarar wannan ajalin ya yi, idan ya ɗauko kuɗi ya ba da sadaka alhalin bai biya bashi ba, to ya tashi da ababe guda biyu. A hannu guda ya ba da sadaka ya samu ladan sadaka, a hannu guda kuma ya tashi da laifin rashin biyan bashi. To amma da ladan da zai samu a ɓangaren sadaka da kuma zunubin da zai samu a ɓangaren rashin bashi, wanne ya fi girma? Zunubin ya fi yawa. To da haka babu mutumin da zai iri wannan aikin yana da kuma wannan masaniyar in ba wanda yake yi dama saboda riya ba. Ina fata an gane. To da haka ƙa'ida ita ce, da zaran ana bin ka bashi, ba daidai ba ne ka je za ka rinƙa ba da sadaka alhalin ko lokacin biyan bashi ya yi, ko kuma ba a yi ajali da kai lokacin da za ka biya wannan bashi ba, kawai ka zo ka karɓi bashi ba a yi ajali ba. To wannan abin da ya fi dacewa shine kana samun bashi a karon farko, yana daga cikin abubuwan da annabi ya ce abin da za a yi gaggawa da su cikin ababe guda uku da annabi ya ce su ne kaɗai idan ka yi gaggawa wurin aikata su ba ka yi aikin shaiɗan ba, ka biya bashi a duk lokacin da ka samu kai gaggawan biyar bashi. To idan ka ga mutum ana bin sa bashi kuma lokacin biyan bashin yayi, ko kuma dama ba a yi ajali da shi ba, amma duk lokacin da ya samu an yi alkawari zai biya sai ya samu ya ƙi biya, to wannan mutumin ya jahilci addinin musulunci, sa'annan kuma ya jahilci menene aikin da'a. Biyan bashin nan ya fi lada, ya fi falala sama da ka je ka ba da sadaka ko kyauta. Allah subhanahu wataala ya samu gane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Don kamar rigima ne ka samu ana yin musulmi da kafiri.
Na'am.
Sai ka ga musulmi, za ka fahimci rigima musulmin ne shi ke neman cutar da kafirin ne. In ka taimaki kafirin nan domin saboda kan za a musulmin nan zai cutar da shi, ya taimakon ka?
Eh, yana da kyau saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi unsur akhaka Zaliman aw mazluman. Ka taimaka wa ɗan uwanka lokacin da aka zalunce shi ko lokacin da shi yake zalunci. Annabi da aka tambaye shi ya za a yi a taimaka wa mutumin da yake shi yake zalunci, ya ce ka kama shi ka hana shi zalunci. Wannan taimakon da zaka masa kenan. A yayin da ake zaluntarsa, ka zo ka taya shi a fitar masa da haƙƙinsa. A yayin da shi yake zalunci kuma, sawa'un yana zaluntar ɗan uwansa musulmi ne ko kuma kafiri ne, ka yi ƙoƙari ka hana shi wannan zalunci. To taimakon da zaka masa, saboda mai idan ka taya shi akan kafiri, gobe zai je ya zalunci mumini. Idan ka taya shi akan wannan zalunci, shi kenan shi ya samu sana'a kenan. Amma daga nan ka tare masa hanya, ka toshe ƙofar, ya san duk inda ya je idan aka bi diddigin wannan magana aka gane shi bai da gaskiya, za a hukunta shi, to shi kenan zai shiga tsoro. Ya san musulmai adilai ne. Ina fata an gane. To wannan shine abin da addinin musulunci ya tanada.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda kai bayani akan muhimmancin sabanta niyya na azumi idan ga matafiyi. To yanzu idan na yi tafiya ɗin kuma ban ajiye azumi ba, zan sabanta niyya ɗin?
Eh, idan kai tafiya baka ajiye azumin ba, ko kai rashin lafiya baka ajiye azumin ba, tunda wani zamani ya biyo a kanka wanda ba dole ba ka yi azumi, to ya yanke wannan niyyar. Dama niyyar da ka ɗaura a kullum sai dole ne kai sai ka yi wannan azumi, saboda azumin a kanka dole ne. To yanzu an samu wa'insu kwanaki ko kwana guda ya zo ya gitto, wanda wannan kwanar a wannan yinin ba a wajabta maka ka yi azumi ba, to ya yanke wannan niyyar. Da haka tunda wannan yinin ba a wajabta maka ba, yanzu za ka shiga yinin nikin da aka wajabta maka, sai ka sabanta niyya. Amma wannan azumin naka da kai a tafiyar naka, azumin yana nan kuma ba sai ka rama ba. Allah ya samu gane. To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.